Ina aka kwana kan biyan diyya ga iyalan mafarauta 16 da aka hallaka a jihar Edo? Watanni 10 da 'yan kwanaki kenan da mafarauta 16 'yan asalin jihar Kano suka haɗu da ajalinsu a Uromi, jihar Edo, yayin da suke kan hanyarsu ta dawowa gida domin yin bikin sallah, lamarin da ya girgiza al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin ƙasar. Bayan faruwar lamarin, gwamnatin jihar Edo ta ɗauki alƙawarin biyan diyya ga iyalan waɗanda aka kashe. Sai dai har izuwa yanzu iyalan mamatan sun ce ba su samu ko sisin kwabo ba.
Ana cewa za a nemo mana haƙƙinmu, ba za a yadda ba, za a yadda ba, wayan suna a haƙuri, a haƙuri. Aka zo har garin nan, aka taho da gwamnan garin, ya zo garin nan yi bayanin cewa a yi haƙuri, a taimaka masa, tunda mu ba jin yaran su muke ba, su suke ji. Shi ne suka ce gaba ɗaya a yi haƙuri akan wannan abu da ya faru, amma sun ɗauki alƙawarin za su bayar da haƙƙin marayu. Gwamnati ta ɗauki alƙawarin za su ba da wannan haƙƙin marayu, komai da komai ɗinsu, da ci da sha ɗinsu, da abin da za a kula da marayu. Kuma bayan da haka suka ce za su biya kuɗin diyya. Kuɗin diyyan nan fa har yanzu ba wanda suka duba da shi. Bayan da haka sun turo da abinci da aka ce a bai marayu, abin da za su ci su sha, da ɗan abin da za a kula da su da makarantunsu. To ₦5 ba abin da ya zo hannun marayun nan. Kaga irin marayun nan ma an zo mana da su, ga su nan. Ni na wajen ɓangaren mutum ɗaya, akwai kuma ɓangaren na yayata ma wanda bai aure ba ne, akwai kuma jikan yayata ne. A ɓangaren nan guda uku ne yaran gaba ɗaya namu ne na jikin mu.
A lokacin da DW Hausa ta ziyarci garin Torankawa, mahaifar wasu daga cikin mafarauta da suka rasu, mun gana da jagoran tafiyar mafarautan, Malam Ibrahim Isa, a lokacin da lamarin ya faru, wanda ya bayyana cewa iyalan mamatan na ci gaba da rayuwa cikin ƙuncin rayuwa ba tare da wani tallafi ba.
Ban da ku 'yan jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi. Gwamnatin jihar Kano ko ɓangaren masarauta ko wasu 'yan siyasa, ba mutumin da haka ma yanzu yau wata 10 kenan, muna tunanin da kwana 16, babu gwamnatin da ta zo ta tuhume mu, sai ku da kuke kawo mana ziyara me yake tafiya a ƙasa. Kuma baya da haka, gidan Sarkin Rano, mai martaba Sarkin Rano, Allah ƙara masa imani, mun ziyarce shi ɗaya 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 sau shida. Zai ce mana za a kai kuka gurin gwamnati, za ta duba mu. Ƙarshe ma yana daga cikin kwamitin 'yan wanda aka yi wa ta'addanci, gwamna ya tura su Iddan, sun je sun dawo, aka yi sati ɗaya, sati 2 ba mu ji komai ba. Sai muka haɗu muka ce za mu je mu wa sarki barka da zuwa da tafiya da suka yi. Muka je muka gabatar da kanmu, muka gaisuwa, muka ce mu ne. Ya ce eh, har yanzu ba a yi muku komai ba? Muka ce ba a yi ba. Kuma bai ce mana ga abin da ya kai shi Iddo akan maganar mu ba, amma kuma haƙiƙa ya je. Sai ya ce mana za a duba matsalar mu. To muna nan, muna nan, muna tafiya, muna tafiya, kwana da kwanaki, yan jaridu shaura su zo su ziyarce mu, mu gaya musu matsalar mu, ga kuma yara marayu da mata da aka bari, ga yanayi mu da muke raye ma yaya muka kare da iyalanmu, ballantana wayannan mata da shauran 'ya'ya ƙananu. Tuna wani aka kashe ɗin nan, mutum ɗaya ne yake da ɗan da ya balaga namiji, ɗaya kuma yana da mace, watan mu 3 da kwana 11 aka aurar da ita. Su ne kawai manyan 'ya'ya wayannan wanda aka kashe mutum 16. Wasu kuma samari ne, ba su yi auren ba ma, sun kai kuɗin lefe, ana muna a dawo gida bayan sallah za a aure, haka ta kasance. To muka ci gaba da zuwa mai martaba Sarkin Kano, muka ga wannan ƙofa ba za ta yi ba. Mun yi kokenmu da 'yan jaridu da komai a gwamnatin Kano, ba ta ce mana komai ba. Da 'yan siyasan mu ba wanda ya ce mana uffan. Haka ma yau ba wanda ya zo ya ce mana me yake faruwa da abin da ya faru da ku.
Bayan faruwar lamarin, gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, domin bincike da tabbatar da adadin waɗanda abin ya shafa da iyalansu, tare da nufin ganin an bi musu haƙƙoƙinsu. Duk da ƙoƙarin da DW Hausa ta yi na jin ta bakin shugaban kwamitin, wato mataimakin gwamnan jihar Kano, kan wannan mataki da suka ɗauka, hakan mu bai cimma ruwa ba. Amma dai wata majiya mai tushe ta tabbatarwa da DW Hausa cewa kwamitin ya kammala aikinsa a ranar 10 ga watan Afrilun 2025 tare da miƙa bayanan iyalan mamatan ga gwamnatin jihar. Kazalika mun yi ƙoƙarin ji ta bakin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, kan wannan lamarin, nan ma ba mu yi nasarar samunsa ba. Sai dai sakataren wata ƙungiyar kare haƙƙin 'yan arewa da arewacin Najeriya, DW Hausa ta zanta da shi, ya bayyana damuwarsa kan jinkirin da ake samu, yana mai kira ga gwamnatocin Kano da Edo da su cika alkawarin da aka ɗauka domin rage raɗaɗi ga iyalan waɗanda abin ya shafa.
Sunana Comrade Kabiru Sani Garko, ni ne sakataren ƙungiyar Ittifaƙin Kare Arewa da kuma 'yan Arewa a duk inda suke na ƙasa. Har yanzu maganar da nake maka, alƙawarin nan da aka yi ko guda ɗaya har yanzu ba a cika musu ba. Idan banda wasu sanatoci guda biyu daga nan jihar Kano da suka yi musu alƙawarin gudunmawa suka ba su, amma daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano, daga ɓangaren gwamnatin jihar Edo, Babu abin da ya shiga hannun waɗannan al'umma, kamar yadda shugaban kwamitin su, domin sun yi kwamiti, iyalan mamatan sun yi kwamiti, akwai shi Malam Haruna Ilyasu, shine shugaban kwamiti, ya sake jaddada mun a cikin wannan watan 8 ga watan 1, ya tabbatar mun akan cewa babu abin da ya shiga, ko sisi bai shiga ba, kamar yadda al'umma suke ganin kamar ko an biya su wannan kuɗaɗe. To ina gaya maka, har maganar da nan da muke maka a yau wannan rana, naira ɗaya bai shiga cikin asusun waɗannan mutane ba. Iyalan mamatan nan suna cikin wani hali. Akwai dattijon da aka nuna min ɗansa ne guda ɗaya, shi yake ɗaukar nauyinsa. Ɗan nan yanzu ya zo ya rasu. Bawan Allah nan saboda kuka yanzu ya makance. Akwai matar da ya kasance kuma cewa ta haukace, domin ɗaya daga cikin ɗanta shi ma ya shiga a cikin wannan. Lokacin da na je garin zuwa na ƙarshen nan, kuɗin da za a kawo ta asibiti ma babu, ana tunanin sai kaka ta yi sannan za a zo a bata. So to akwai abubuwa da dama, ƙalubale da dama da suke fuskanta. Dan yanzu maganar da nake maka, ranar 11 ga watan 2, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, mun rarraba takardu, za mu yi zanga-zangar lumana. Duk mafarauta za mu tattara iyalan mafarautan nan da 'yan uwansu mafarauta daga jihohi 36, za mu haɗu a Abuja, za mu yi zanga-zangar lumana a matsayin mataki na farko kenan. Idan za mu ba da kwanaki, idan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, to ina tabbatar maka da cewa babu abin da zai hana za mu rufe jihar, za mu rufe boda da yake, za mu tafi yajin aiki na hana kai kayan abinci zuwa jihar Edo.
Ita ma a nata ɓangaren gwamnatin jihar Edo har izuwa yanzu babu wani bayani a fili kan inda aka kwana wajen biyan diyyar. DW Hausa, Abbas Sharif Auwal.
DW Hausa, Hausa, Hausa.